والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Ɗan uwa, kamar yadda aka sani, yau Juma'a 29 ga watan Sha'ban, wanda yau ce rana ta farko da za a duba wata, idan Allah sa an ga watan Allah da gobe za a tashi da azumi. Alhamdulillah, kamar yadda dukkan musulmi ya sani, musulunci yana da rukunai guda biyar, wanda daga cikinsu akwai azumi. Abdullahi dan Umar ya rawaito hadisi a wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko shine shaidawa babu abin bauta da cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzonsa ne. Waɗannan shahadu guda biyu wanda su ne farkon abin da zai shigar da mutum musulunci, sa'an nan musulunci ya samu gindin zama kuma, to akwai rukunai guda huɗu waɗanda sai an haɗa da su ake tabbatar da wannan shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah. Na farko tsai da sallah, na biyu bayar da zakka, to sai na uku azumtan watan Ramadana, wanda muke sa ran insha Allah gobe ko jibi za a tashi da shi. Sai na huɗu wanda ke shine wato ziyarar ɗakin Allah, aikin haji. Waɗannan su ne rukunai guda huɗu waɗanda suke rufinsu shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mun sani dai dukkanin ayyuka na ibada Allah ke shar'anta muna suna tattare da hikimomi waɗanda shi Allah ya sani, sannan da waɗansu hikimomi waɗanda mutane sukan iya hangowa. Amma abin da ya shafi watan azumin Ramadana, tun tashin farko da Allah ya wajabta mana, sai ya ce, idan mun riƙi watan azumin Ramadana, muna azumtan shi, kamar yadda shi Allah ya umarce mu, to hikima ta farko shine tabbatar da tsoron Allah, at-taqwa. Allah ce mun wajabta muku yin azumi a watan Ramadana, kamar yadda muka wajabta ma waɗanda suka gabace ku, da fatan ku zamo masu tsoron Allah. Tabbas in kun yi azumin yadda Allah ya ce, za ku amfana ta hanyar samun taƙawa, wato tsoron Allah. Wannan shine babban abin da Allah ya wajabta mana yin azumi domin shi. Muna roƙon Allah, Allah ya kuma tabbatar mana da wannan taƙawa. Allah ba mu ikon yi. ‘Yan uwa musulmi, watan azumin Ramadana yana tattare da koyarwa masu yawa, hikimomi masu yawa. Babban hikima kamar yadda muka ce taƙawa, wanda ita taƙawa ɗin nan za ta samu ne wato saboda waɗansu hikimomi da za mu iya ribatansu su ma a cikin azumi ɗin. Daga ciki akwai ikhlasi, tsarkake niyya da muraƙaba na Ubangiji, hangen Ubangiji. Dukkan mutumin da zai yi azumi, tsantsan azumi, to lallai sai da ikhlasi. Saboda azumi abu ne da za ka iya yi a zahiri, mutane su ga kana yi, amma a baɗini ba ka yi. Ba wanda zai iya sanin cewa ba ka yi sai shi Allah da yake ganinka.
In lam takun tarahu fa innahu yaraka. Eh, shi Allah da yake ganin ka shi kadai ne zai iya sanin baka azumi. Amma sauran mutane kowa zai ɗauka kana yi. Saboda haka azumi yana koyar da mu ikhlasi da kuma muraqaba na Ubangiji, hangen Ubangiji. Ya zama duk inda kake kana hangen Allah, ko da ka shiga ɗakin ka kai kaɗai kana hangen Allah, ba za ka ci abinci ba. Saboda Allah ya ce kada ka ci abinci a wannan wuni, kada ka sha abin sha a wannan wuni, kada ka kusanci iyalinka a wannan wuni, kada ka yi abin da zai janyo maka wata sha'awa ta ka je ka danne ta, duk yadda take, sha'awar abinci da sha'awar kusantan iyali da sha'awar abin sha, duk za ka yi ƙoƙari ka riƙe su. To wannan yana koyar da mu ikhlasi. Saboda haka idan mun iya mun yi ikhlasi a cikin azumi, to ashe sauran ibadu ma za mu iya yin ikhlasi. Eh, za mu iya yin sallah saboda Allah kadai ba don kowa ba. Za ka yin aikin haji saboda Allah ba don kowa ba. Za ka iya fitar da zakka saboda Allah ba don wani ya gani da ya ba, ba don wani ya sani ba. Tunda za ka yi yin azumi. To kaga hikimar azumi yana ƙunshe da wannan. Eh, ka ƙara tabbatar da cewa ikhlasi ba abu ne mai wuya ba. Eh, in ka ga dama za ka iya. Muraƙaban Ubangiji ba abu ne mai wuya ba. Eh, ka yadda cewa in kai baka ganin Allah to Allah yana ganin ka, ba abu ne mai wuya ba. Eh. Sa'an nan daga cikin hikimomi da tsarkake wato zuciya da Allah yake so mu koya a cikin wannan, wato shine tausayi da jin abin da wasu ke ji tsawon shekara, jin abin da wasu suke ji tsawon shekara, musamman irin wannan lokaci da muke ciki, yadda rayuwa ta yi tsanani. Eh, wani ya tashi tun safe ba abin da zai ci, kuma ya wuni a hakan. Wani kuma ya samu sau ɗaya shi kenan, wani ya samu sau biyu, to sai ‘yan gata waɗanda suke samu sau uku a wuni. To ka ji abin da waɗancan mutane suke ji, wani ba shi kaɗai ba, shi yana ji, iyalansa suna ji, damuwa biyu, bai samu ya ci ba, bai samu ya bai wa waɗanda suke ƙarƙashinsa ba. To kai ma, wanda Allah ya wadata ka da abin da za ka iya taimakawa, ka ji abin da suke ji. Wannan ta wannan hanya wasu sukan koyi taimakawa, wanda ko da bayan azumi idan sun san wane tabbas baya da abin da zai ci, su iya taimaka masa. Wannan yana daga cikin hikimomin azumi, ka koyi tausayi da sanin halin da talakawa suke ciki, don ka samu dama ka taimaka musu. Sa'an yana daga cikin hikimomi na azumi, wato haɗin kai a ayyukan ibada, haɗin kai a komai. Musulmi ana so su zama masu haɗin kai. Ku haɗu tun daga farkon Ramadana har ƙarshensa, ku yi abu ɗaya. Dukkaninku. Duk da cewa ana samun bambance-bambance, bambance-bambancen da ake samu ana samu ne saboda ni na yadda cewa Ramadan ya shigo. Wani ya ce, a'a, sai gobe Ramadan zai shiga. Amma kowa ya yadda cewa tun daga farkon Ramadana har zuwa ƙarshensa zai kame bakinsa daga hudowan alfijir zuwa faɗuwar rana. Kowa ya yarda da wannan. Bambancin mu kawai, ni na yadda Ramadan ya shiga. Wanda ya ce, a'a, Ramadan sai gobe za a fara. Amma dai watan Ramadana dukkan mu mun yarda cewa za mu azumce shi. Wannan yana daga cikin hikimomi da ke nuna cewa lallai Komai za mu yi, mu haɗa kai mu yi. Idan mun haɗa kanmu a dukkanin al'amuranmu, to za mu cimma nasara, za mu ga ci gaba, za mu ga nasara a dukkanin harkokinmu. Sa'an nan wannan wata ne, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda wato Juma'a da ta wuce aka yi mana bayani. Juma'a ne, wai wata ne da ake so mutum ya koyi ciyarwa, ka koya ko da baka iya ba, idan ka iya kuma ka ninninka. Wata ne da ake so mutum ya, wato, bayan ka tausaya wa bayan Allah, to ka kuma tausayin ya zamo a zuciyarka, sannan kuma a aikace gashi kana nuna tausayin, kana nuna kana tausayawa, kana taimaka ma mutane, taimakekeniya ne gabaki ɗaya, a taimaka wa juna domin a samu tsira daga Ubangiji. Allah karɓi ibadan. Bayan haka ‘yan uwa, watan azumin Ramadana wata ne da ake buƙatar mutane su yawaita karanta Alƙur'ani. Yana daga cikin hikima a wannan watan ne Allah ya saukar da Alƙur'ani. Saboda haka akwai hikiman girmama Alƙur'ani. Girmama Alƙur'ani, riƙo da shi, aiki da abin da ya ƙunsa, aiki da abin da Ƙur'ani ya ƙunsa. Saboda haka Allah yake wato ba da dama ko ina, daga ana ta karanta Ƙur'ani ana fassarawa da dukkan harasa, a karantar da harshen Larabci, a karantar da Turanci, a karantar da yaren dukkanin wani ɗan adam, dukkanin musulmi. Duk kafofin yaɗa labarai duk za ka ga ana ta yaɗa Alƙur'ani. Wata ne da ake so mutane su tsayu su bauta wa Allah da gaske, kuma su fahimci yaya ake bautan Allah ɗin. So da dukkanin abin da mutum za ka yi, Ƙur'ani shi ne jigo. Ƙur'ani shi ne jigon abin da Allah ce ka yi, da abin da Allah ce ka bari, a Ƙur'ani ne za a same shi. Shi kuma Ƙur'anin akwai sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suka ƙara fito mana fili da abubuwan da ake buƙata a yi. Da abu kaza Allah ce ka yi abu kaza, sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ce ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi abin da Allah ce ka yi, ga kuma abin da ake so ka biyo baya da shi, ga abin da ake so ka fara yi, ga abin da ake so ka biyo baya da shi. Wannan duk sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke ƙara fito mana da shi fili. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wato babu abin da ya wato ya bari bai yi bayani a kansa ba, ya ce ya bar mu akan abin nan, wannan addini ya bar mu a cikin wato a cikin haske, babu duhu, babu wani abin da yake daga baya za a zo a cika sa da shi. Kafin ya bar duniya an cika sa addinin, kuma dukkan wata ni'ima dai da ke ƙunshi a cikin addinin Allah ya mana su. An gama. Saboda haka muna fata Allah ba mu ikon yin wannan azumi, kuma Allah ba mu ikon wato amfani da damanmu domin aiwatar da dukkanin abin da malam zai mana bayani a kansa. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.